Salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima. Insha Allah za mu faɗi falalar watan azumin Ramadana da kuma falalar tarawihi. Za mu faɗi dare na 10, 11 da kuma dare na 10, ma'ana dare na 10 da kuma na 11 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin watan azumi wata ne mai albarka, mai daraja, mai falala. Duk abubuwan da za ka yi, kake yi, ko addu'a ce misali, ko a wani abu, ko tasbihi, ko wani abu, Allah subhanahu wataala kai tsaye ake karɓa, saboda babu wani wata mai falala da daraja irin watan azumin Ramadana. Shine shugabanni, shine shugaban watanni baki ɗaya. Domin shi watan azumin Ramadana, in muka duba kowanne Allah subhanahu wataala a ranaku, za mu ga ranar Juma'a ita ce shugaban ranaku misali, ita ce shugaban ranaku. To amma kuma in kuma ka zo ko misali kamar mala'ika Jibrilu shine shugaba, in ka zo misali irin su kuma watanni, to shi kuma watan Ramadana shine shugaba kamar ka faɗa. Manzon Allah, an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duk mutumin da ya yi tarawihi na kwana 10, misali a ran kwana 10 a watan Ramadana mutum ya tarawihi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi alkhairin duniya da lahira. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi alkhairin duniya da lahira. In muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa bukatun dukkan wasu alkhairai Allah subhanahu wa ta'ala suke cikin duniyar lahira, Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da shi. Don muka duba, wannan falala ce da watan azumin Ramadana. Za mu ga a cikin watanni babu wani wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'o'in bawa irin watan Ramadana. Naka ya kamata mu jajirce da istighfari da salati da hailala da ko irin karatun Alqur'ani, mu kasance muna yawan karatun Qur'ani a cikin wannan wata, domin wannan wata ne mai albarka, mai falala. Duk abin da kake buƙata, kake nema wurin Allah subhanahu wataala, to wannan watan gashi nan, ya kamata ka jajirce a wannan watan ka roki Allah subhanahu wataala. Allah mai karɓa addu'a ne, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alqur'ani: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an." Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ce ya Rasulullah, idan bayina suka tambaye ka suka ce ai nake, kace ina kusa, ina amsa musu roƙo da kan wanda ya. To ya kamata mu dage sosai, mu gaya ma Allah subhanahu wataala addu'o'i, mu roƙi Allah akan duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah subhanahu wataala, mu roƙi Allah ya ba mu mai kyau a duniya kuma da lahira, a gani kuma ya kare mu daga wuta, alfar matsayin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Sayyidina Ali karamallahu wajahu, ma'ana duk wanda yayi tarawihi na rana 11 ga watan Ramadana, rana 11 ga watan Ramadana, Allah subhanahu wa ta'ala zai, ma'ana zai bar duniya ba da zunubi ko da guda ɗaya. Ma'ana zai bar duniya kamar yadda mahaifiyarsa ranar da mahaifiyar ta haife shi, haka mutum zai koma. To muka duba, wannan fa wata ne mai albarka, mai daraja, mai falala, wanda ko riga ka sa a jikinka a watan Ramadana, a wannan wata mai albarka da muke cikin sa, to addu'a take maka. Idan ka kwanta bacci, lada ake rubuta maka. In ka tashi daga kan gado zaka sako ƙasa, lada ake rubuta maka. In ka je zaka sa takalmi, addu'a yake ma, yana cewa Allah subhanahu wataala ka tsaye da digadigensa akan siradi ya haure lafiya. Muka duba, wani wata ne mai albarka irin wannan. Mu gode ma Allah subhanahu wataala kullum, mu yawaita tasbihi da istighfari da haila da salatin Annabi. Mu zaɓi mu tai ga ayyuka nan dama wanda zaka yi Allah subhanahu wataala ya wannan ya karɓa addu'an ayyukanka. Ayyuka da dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo duk wanda har Ramadana ya wuce bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Ya yarda su yakan haka. Mu dage sosai, mu dage. Wannan wata ne mai albarka, mai falala, mai falala. Da mu Allah subhanahu wataala, akwai wani mala'ika da Allah subhanahu wataala ya halitta. Mala'ikan shi yana da kai guda huɗu, ma'ana yana da, afwan, yana da fuska guda huɗu. Fuskar shi guda huɗu ce. Ɗaya fuskar jahannama take kallo fuskar, ɗaya kuma fuskar tana kallon, ma'ana tana kallon al'arshi, ɗaya kuma fuskar addu'a yake wannan mala'ikan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma dukkan wanda ya azumci watan azumin Ramadana. Ɗaya kuma fuskar tashi shi kuma yana, ma'ana yana addu'a ne, ya yi sujada ga Allah subhanahu wata'ala ne. To mu dage sosai, mu dage sosai, mu dage. Wannan wata ne mai albarka, mai falala.